Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitun labaran duniya. Za mu fara da Afghanistan, inda 'yan bindiga suka kai hari kan ma'aikatan allurar rigakafin cutar shan inna a yau ranar Talata a gabashin garin Jalalabad, inda suka kashe akalla ma'aikata huɗu, in ji jami'ai. Bari mu daga Canada, inda a jiya Litinin masu bincike suka sanar da sabbin tuhume-tuhumen ta'addanci akan Nathaniel Veltman mai shekaru 20, baya ga laifuka na yunƙurin kisan kai, bayan da aka kama shi a ranar Lahadi saboda ya kashe wasu musulmi huɗu 'yan gida ɗaya da babbar motarsa. Bari mu leƙa Philippines, inda kakakin gwamnati Harry Roque ya faɗa a ranar Talata cewa shugaba Rodrigo Duterte ba zai taɓa ba da haɗin kai ga yiwuwar binciken kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC. Da ƙarshe kuma bari mu leƙa Birtaniya, inda ƙasar da Australia suka sanar da manyan tsare-tsare ranar Talata na yarjejeniyar cinikayya mara shinge.